أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da zuwa shafin Ɗan Masani Sunna Channel. Sunana Umar Al-Faruk. Ina tare da Muhyiddin Muhammad Rabbunallah Kamal. Kai tsaye daga ɗakin shirye-shirye, ni ne na ɗauki nauyin kawo wannan shiri tare da abokin aiki, ɗan uwa, ɗalibin sunna, ko in ce malamin sunna.
Ɗalibi, ɗalibi dai.
Yawwa.
Ɗalibi.
Yawwa. Ina tare da Malam Kamal a daidai wannan lokaci a ɗakin shirye-shiryen nan. Malam Kamal, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yawwa. Kai tsaye, Malam Kamal, na zo, ko in ce mun yi tarayya kafin a fara wannan shirin cewa kai tsaye wannan shi episode na farko.
Na'am.
Wato episode na farko kuma yana da kyau a ce a tattauna maudu'i mai matuƙar mahimmanci.
Na'am.
Kai tsaye kafin a kai kan maudu'in, za a ɗan yi introduction da manufa, za mu faɗa manufanmu, za mu faɗi aƙidanmu, za mu faɗi kuma irin shirye-shiryen da za mu ringa gabatar muku in Allah ya yarda.
Na'am.
Yawwa. To kai tsaye wannan shirin sunanta Aƙida Talk Show. Yawwa.
Na'am.
Wannan ɗakin shirye-shiryen ɗaki ne wanda za a ringa zama ana tattauna mahimman topics, wato wanda suka shafi aƙidan sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar sahabbai da tabi'ai da malaman farko. Wato dangane da ganin yanayin da arewacin Najeriya ta shiga a shekarun bayan nan, ni da Malam Kamal mun ɗan gabatar da wani ƙaramin research. Mun gano cewa, tare da ba wai sabon abu ba ne, malamai da yawa ma sun karantar, cewa watsi da sunna da sunnonin manzon Allah da karantarwan sahabbai da tabi'ai ita ta jefa arewacin Najeriya a cikin wannan halin da muke ciki a yanzu.
Wannan haka yake.
To ganin haka muka ce tunda mu matasa ne da ɗan sauran ƙarfinmu, kuma alhamdulillahi Allah ya ba mu ilimi na boko da na addini duka daidai gwargwado. Yauwa, to shine muka ga ya kamata mu ma mu yi contributing quota mu.
Gaskiya ne.
Wato mu ma mu ba da gudunmawar da za mu ba da domin ɗabbaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda an yi sakaci da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
An kawo wasu aƙidu na Yahudawa, an kawo tsarurruka na Yahudawa da Turawan yamma, an zo an ɗabbaƙa mana a ƙasan Usman Ɗanfodiyo, ƙasan musulmai, wato arewacin Najeriya. To mu kuma al'adanmu, tarihinmu, ba a yin irin waɗannan abubuwan asali, Turawa ne suka kawo su. Mu nan ƙasan musulmai Yawwa, to dangane da tasirantuwar karantarwar Turawan yamma shine ya sa aka yi watsi da sunnonin manzon Allah.
Ai sababbin abubuwa ne.
Yawa, saboda ita tsarin mulki na Turawa secular system ne, shi ba ruwan shi da addini. Ko dutse kake bautawa ba ruwansu. Mutum kake bautawa ba ruwansu. Dodo kake bautawa ba ruwansu. To mu kuma musulunci ta zo da tsari na yadda mutum zai yi rayuwarsa a bisa sunnan manzon Allah. To mu wannan tsarin ne muke so, tunda a gwamnatance ba zai yiwu ba.
To mu 'yan ƙasa mu tashi mu gyara kanmu, mu bi sunnan manzon Allah, tunda ba zai yiwu a gwamnatance ba. Yauwa, ba tare da cin mutuncin kowa ko zagin kowa ko tozarta wani ba, muna so mu aika saƙo, mu yi da'awa na sunnan manzon Allah daidai gwargwadon abin da Allah ya bamu iko. To kai tsaye ni Umar Alfaruk, kai tsaye barin ɗan yi wani gajeren ta'aliki akan kaina, shi ma Malam Kamal sai yayi. Ni mazaunin Kano ne, na yi karatu a Nigerian Turkish College, karatun secondary kenan. Na yi primary school a Intercontinental College. Daga nan na tafi Jami'ar Bayero. Allah ya mun muwafaka na samu admission a computer science, na yi graduating alhamdulillah tare da Malam Kamal. Yauwa, shi kuma mutumin Jos ne, ya yi karatunsa a can, ya zo Bayero, a nan Allah ya kaddara haɗuwanmu, aka yi zumunci, aka yi karatu tare, aka zauna lafiya. To dangane da haka muka ga cewa to dole mu ma za mu ɗau matakin cewa za mu yi wani abu, ko in ce za mu ba da wani gudunmawa a cikin faɗakarwa a kan sunnonin manzon Allah a bisa fahimtar sahabbai da tabi'ai da malaman farko, daidai gwargwadon abin da Allah ya mana muwafaka. To kai tsaye Malam Kamal, ina ga gara mu shiga cikin maudu'inmu.
Ya kamata.
Yawwa.
To da farko dai, kamar yadda dakta ya yi bayani a kai, sunana Kamal Muhammad Rabbunallah. Wato an haife ni a garin Jos, a nan na tashi, a nan na yi primary school, na yi Al'iman Primary School, na zo na yi secondary a the same Al'iman Secondary School, sai Allah ya kai ni Bayero University Kano. To a can na yi BSc Computer Science. To a can dai muka haɗu da dakta har zumunci ya ƙullu. To zaman da muka yi, mun zauna mun tattauna akan abubuwa da yawa. Shine muka yanke hukunci cewa mu ma ya kamata a ce mu ba da gudunmawanmu ko mun ƙanƙantar shi, saboda mu muna aiki da karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi ma da ya bayani a kai, ya ce ko da da aya ɗaya ne ka sani, ya kamata ka faɗakar, ka yi nasiha. So mu wannan shiri muna yin shi ne saboda mu faɗakar, ba wai don mu zo mu nuna ilimi ba ko wani abu. Mu har yanzu ɗalibai ne, har yanzu muna bibiyan karatuttuka, ɗalibai ne. Mu kawai abin da muke so shine a ɗabbaƙa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ƙasa namu. To shine dai abin da muke fata, kuma Allah ya dafa mana, Allah ya taimake mu, Allah ya sa dan shi muke yi.
Amin. Amin.
To topic ɗin, maudu'i na farko akan abun da zamu fara tattaunawa akai shine
illan
illan bid'a a cikin society mu ko community mu. To Malam Umar, ya kamata a ce mu tattauna akan ita bid'ar kafin mu zo illolinta.
Na'am, a gaskiya.
Ya kamata ka mana bayani akan ita wannan bid'a, mecece bid'an nan ne?
Na'am. To daidai gwargwado, dangane da ni ɗalibi ne, kuma wannan shirin ba wai shiri ne na buɗe littafi a yi karatu a fassara ba, misali. Yawwa, shiri ne wanda za a aika saƙo gajere, saboda mutane yanzu yawanci attention ɗinsu su ɗan yi scrolling ne su gani a kan waya.
Gaskiya ne.
To shine muke so mu yi takaitaccen saƙo wanda zai isar da saƙo a cikin wato yawa Harshe mai sauƙi.
Mai amfani, saƙo.
Na'am. To kai tsaye bid'a wato tana cikin mafi munin abubuwan da musulunci ba ta so. Wato a taƙaice ita bid'a, ga wanda duk da na san ma kowa yanzu har gama gari, alhamdulillah malaman sunna sun tashi tsaye an yi ƙoƙari. Har gama gari sun san menene bid'a. Yawwa. To amma dai kai tsaye bid'a ita ce duk wani abu ko wani aƙida ko wani aiki da za ka yi domin kana wato ƙago shi ka yi, bi ma'ana ka kawo wani aiki kuma ka ƙudurta wa kanka cewa za ka samu lada, alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan aikin ba, kuma bai yi umarni a yi ba, kuma bai gani wani sahabi ya yi shiru ba.
bai umarta a yi
To kaga kai tsaye a wannan halin da muke ciki yanzu a arewacin Najeriya, kai tsaye bidiyoyi sun riga sun yi naso. Bidiyoyi sun fasa cikin al'umman arewa kai tsaye in ba wanda Allah ya tsare ba.
Gaskiya ne.
To kuma ita bid'a muninta ya wuce duk inda ake tunani. Wallahi Malam Kamal, munin bid'a ta wuce duk inda ake tunani, saboda bid'a ta fi ma'asiya muni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ta fi fasikanci muni.
Gaskiya.
Saboda duk mutuwan zuciyanka, in kai fasikanci ka san fasikanci kai. To shi kuma bid'a wani abu ne ka kago farko, tun farko ma ka karyata manzon Allah. Kaga tun anan ma za a tuhumi imaninka.
Gaskiya ne.
To ka karyata manzon Allah, ka yi tuhume shi cewa ya ɓoye wani abu bai kawo ba, kai ka zo ka gane ko malaminka ko shehinka ko wani muƙaddaminka ya gano.
Kai ka kawo.
To kaga wannan kai tsaye abu ne mai matukan hatsari.
Gaskiya ne.
Abu ne wanda kwata-kwata ba a buƙatan shi a cikin wannan al'umma namu na arewacin Najeriya. In dai ana so arewa ta gyaru, a samu ci gaba, Malam Kamal, dole ne a tashi tsaye a karantar a karantar, yawwa, a faɗakar da menene bid'an, mutane su sani.
Abin da za a fara
Saboda abubuwa da yawa mutane suna yi suna tunanin daidai ne, kuma bid'a ne. Kuma shi bid'a ba ka taɓa samun lada ba.
Ba lada.
Ka ɓata lokacinka.
Ka ɓata lokacinka.
Baka samu ladan ba, baka yi abin da ya kamata ba. To amma me mutanenmu yanzu an ɗauki bid'a an rungume ta kai tsaye, kai tsaye an rungume ta, ta zama ruwan dare, kowa yi yake.
Hannu bibbiyu, Malam Umar.
A cikin masallaci ne, a cikin gidaje ne, a wajen tarurruka.
Hannu bibbiyu, dakta.
Yanzu ka duba kaman matsala ta maulidi, da ba abin da muka zo taunawa ba kenan. Wannan maulidin fa daga wajen nasara aka ɗauko shi, Kirsimeti ne aka zo aka masa kuskurima aka kawo shi.
Haka yake. Ai ba da
Kuma 'yan Shi'a ne suka kawo shi cikin musulunci bayan kusan shekara 300 da sahabbai sun kawo. To in dai kai mai hankali ne ka ji wannan saƙon, ya kamata a ce ka faɗa ciki? To Allah ya shiryar da mu.
Amin.
Allah ya shirye shi mu.
Amin.
Ka san sharrin biɗa, Malam Kamal, wato babban hatsari ne.
Gaskiya ne, dakta.
Once biɗa ya shiga cikin zuciyanka, kai ka ji daɗi, to fa ka ringa yi kenan. Shi kuma shedan ya fi son biɗa. Kamar yadda na faɗa ɗazu, shedan ya fi son ka aikata biɗa akan ka aikata ma'asiya.
Gaskiya ne.
Shedan ya fi son ka aikata biɗa. To ka san in kana aikata biɗa, kai abokin shedan ne.
Gaskiya ne.
Bare ma ka zo kana yaɗa ta. To tunda yanzu mun yi bayanin biɗa ko mun ɗan yi wani bayani kan illolinta, to Malam Kamal, ko me effect ɗin kuma yaɗa biɗa?
Shi ma wannan ma babban karatu ne, dakta. Babban karatu ne.
To kaga a ce ma mutum ya yaɗa biɗa, ai ya cutar da kansa.
Ya cutar da kansa.
Duk wanda ya aikata wannan bid'an, ko bayan ya mutu sai fa an tuhume shi.
Yana da komisha ai.
A ranar kiyama kuma a nan ne za a yi baran-baran a tsine wa juna.
Yana da commission.
Allah ya kiyaye. To muna fatan duk wanda yake kan wani biɗa, Allah ya kawar da ita daga cikin zuciya.
Allah ya kare mu. Amin ya Allah.
Allah ya kawar da biɗa da malamanta da propagators ɗinta a arewacin Najeriya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Duk mai ɗaukar nauyin biɗa ko yake biɗa yake gani mai kyau ne, Allah ya shirye shi.
Amin ya hayyu ya Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya shirye mu muwa gaba ɗaya. To kai tsaye, Malam Kamal, biɗa abu ne mai hatsari.
Gaskiya ne.
Wallahi abu, saboda abin da yasa kaji ina ta magana kalmar hatsari, ka san ita hatsari shine lokaci ɗaya zaka halaka.
Gaskiya.
Yawwa, to hatsarin mota ya mafi biɗa sauƙi. Gara yawa, gara ka yi hatsarin mota Yawa, bare ma aikatawa ma kenan, ba ma maganin yaɗawa ba.
Da ma ka yi biɗa.
So da ni a waje na, in ka girge wani aka yaɗa, ka kafirta. Ba ma waje na bane ma, wajen duk wani manyan malaman sunna sun yi ittifaki akan wannan. In dai ka ga biɗa, so da automatically ka karyata manzon Allah.
Gaskiya ne.
So jama'a, da Allah kiyaye, ka ji na faɗi karman kafirci, a yi haƙuri. Na san zamanin yanzu irin waɗannan kalaman suna tayar da buyagi. To amma dai kai tsaye mu da abin da muka ji magabata sun faɗa, Yauwa, ba za mu ji kunyan maimaita ta ba in Allah ya so ya yarda.
Ita gaskiya gaskiya ce. Wannan haka Wannan haka yake.
To Malam Kamal, kai tsaye zan miƙa maka kai ma kaɗan ba mu wani ɗan bayani akan illolin bid'an kafin mu je gaba kuma da yanda za a kawar da shi. Eh.
Wato shi dakta, shi yanda na fuskanci wannan lamari na illolin biɗa.
Na'am.
Ita biɗa wato wata dafi ce.
Da take shiga cikin zuciya sai ta yaɗu. Shi mutum zai ga kamar shi abin kirki yake yi. Amma kuma shaiɗan ba zai bashi ya gano cewa wannan abin fa hatsari ne a tattare da shi ba. Ka fuskance ni ai, Dakta? So ita bid'a gaskiya ba wai abu bace da mutum zai dawama yana yin ta, da mutum ma ya kamata ya kusance ta. Ka fuskance ni ai?
Gaskiya ne.
Akwai bidi'o'i da yawa da zaka ga ana yi, al'umma sun ɗauke shi ma normal.
To kuma dangane da maganar da manzon Allah ya wa sharral umuri muhdathatuha.
Wa kullu
Wato duk wani kirkirarren abu sharri ne.
Sharri ne.
Umarni ne na sharri. To kuma manzon Allah ya ce ma biɗa umarni ne na sharri, kuma wani ya yi maka umarnin kai, to ka bi manzon Allah?
Baka bi shi ba.
Manzon Allah ya ce maka wannan abu ne, wato muhdathatul umur, mummunan abu ne, abu ne wanda yanda na faɗa da yana kaiwa ga kafirci. A haƙuri, yawwa, saboda Yawwa.
Yana kaiwa. Yanzu irin su sujjadan nan da ake ma mutane, aka kafirci ne ai.
To kaga yanzu Kaman wasu sarakuna na arewan nan.
Kafirci ne ai.
To kaga wannan kuma in ka mishi magana, sai wani malamin ya yi justifying, ya ce mishi ai shi Ai ba shi wai ba da shi wanda yayi da kuma wanda aka wai ba da niyan bauta ba.
Al'ada ne. A'a, ina ai.
To ai ba a yawa Ba a girmama wani ma da gababu in ba Allah ba.
addini da wasa ai. Gaskiya ne.
Bai yanzu misali Tinubu ya shigo ɗakin nan, sai mu tashi tsaye, mun aikata masiya, saboda in dai dan saboda girmama shi muka yi.
Bai halatta ba.
Ko a ce a yi national anthem ka tashi tsaye, to ka yi masiya, yawwa, ka aikata masiya. Me sa? Ka girmama wani wanda ba Allah ba, ka girmama wani ɗagutu. Bai ma'ana yawa, ai haƙuri ma da kalman ɗagutu.
Ka girmama wani ɗagutu da gabanka.
Yawa, ka san kalma ne wanda yawa ba a san ka san ba a zan jin kalman yanzu due to current situation na yanda biɗa yana so a zutukan yan arewa. Yawa, amma duk wanda ka girmama da kafa, kai ka zama bawansa, shi kuma ya zama ɗagutu. To amma ana yi ba wanda yake magana, in ka yi magana ma a kama ka ko a ci mutuncin ka, Allah ya tsare. To mu ba mun zo nan don mu ci mutuncin kowa ba ne, amma dai da abin da ya zo a sunnan manzon Allah, yauwa, bisa fahimtar sahabbai, in Allah ya so ya yarda, za mu yi ƙoƙari mu yaɗa shi, mu faɗe shi, saboda mu fita haƙƙin kowa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Mu ma mu ba da gudunmawanmu, mu ba da contribution mu, sunna ta samu ci gaba a arewacin Najeriya. Saboda gaskiya gaskiya abu ne mai hatsari, wallahi tallahi biɗa abu ne mai hatsari.
Allah ya kare mu daga aikin biɗa.
Amin, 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 amin.
Allah ya kare mu daga aikin biɗa.
Amin, amin. Amin. Amin.
To ina ga ya kamata mu Mu kawo mu je hutun rabin lokaci.
Mu je gaba ko? Eh to.
Ya kamata a je hutun rabin rabin lokaci.
Hakan ma hakan ma shawara ce. Eh.